Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, duk inda kuka gan shi ku kama shi, madamfari ne, maƙaryaci kuma. Saƙon Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya kenan yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a jiya zuwa shekaran jiya mun kawo muku rahoton da wani bawan Allah Kirista ya musulunta a masallacin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya, inda ya bayyana shi babban fasto ne, kuma har ƙungiyar CAN ta ba shi dama ya kawo yaran musulmai guda 800, kuma a yanzu haka ya kama guda 60, inda Allah ya nusashe shi gaskiya ya ce barin addinin zai yi ya dawo na musulunci, inda ya karɓi kalmar shahada. Ashe duk ƙarya yake yi. Yanzu Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya yake maganar, sannan ya ce ya je masallatai da yawa ya yi masa haka, don haka duk inda aka gan shi wanted ne a kama shi. Kuma sannan ya ce kuɗin da ya ba shi 30,000 ba zai yafe masa ba. Ga kuma gargaɗin da Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙayan da yi da kuma ƙarin hasken da yi kan masu irin wannan halin, ku saurara.
Muna tsakiyar karatu ya zo tsaye da ni ya ce, da Allah malam, ga alheri ya zo mana. Na ce, me ya faru? Ya ce ga wani rabaran fasto ya zo daga Jerusalem dumi-dumi, ya ce yana so zai wuce garinsu ne, ya ce bari ya zo ya karɓi kalma. Sai ya ga cewa bari ya kawo shi masallacin Usman bin Affan, masallacin Ahlus Sunna babba a Kano, dan a bashi kalma. Muka ce alhamdulillah, muka yi godiya, muka tsaye da karatu, muka bashi kalma a nan gurin. Kuma Allah ya sa da za mu sai muka ɗauka don duniya ta gan shi cewa ya musulunta, saboda kada ya daɗa koma wani wuri ya ce zai ƙara musulunta, kamar yadda aka mai da shi al'ada. To alhamdulillah, an ba shi kalma, ya karɓi kalma, sai ya ce yana da jawabi. Dama sun ce ma akwai jawabi da zai, wanda zai gabatar da shi ya jawabi. Ya ce dalilin musuluntarsa shine shi daga Jerusalem yake, can inda Kiristoci suke zuwa. To amma yana zuwa sai aka ce masa ya alwala dan bai da tsarki. Ya ce alwala kuma? Ya ce sun ce alwala kuma, sannan suka ce sai ya raka'a biyu. Ya ce sallah raka'a biyu kuma yana kirista? Ya ce wallahi sai da aka sa shi sallah raka'a biyu. Daga nan ya ji musulunci ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Shine yana dawowa ya ce kawai shi a bashi kalma zai maza maza. Amma fa shi wannan ne, shi babban fasto ne, rabaran ne ma, kuma ya nuna mana ID card ɗinsa, duk da ana iya yin ID card na ƙarya. Ya ce shi jagora ne kuma yana aiki wa Kiristoci a ƙasar nan. Me aikin da yake yi? Ya ce ana tura shi ya kama almajirai. Yanzu haka an ba shi kwangilar kama almajirai guda 800, ya kama guda 60, ya kai musu Jos. Ya ce Jos ya kai. Kuma har ya ce wa malamin da ya kawo shi nan ɗin wurina cewa shi abin da yake damunsa ko ya musulunta, wannan 60 ɗin da ya kai ya za a yi ne. Muka yi ta ƙoƙarin neman masa uzuri dai, kalan aya da hadisi dai, al-islam ya jibu ma qabla. To ya musulunta. Abin da yasa na kawo muku wannan kisar na farko shine don ku ga yadda mutane suke zuwa mana da fuskoki, saboda muna sha'awa mu ji an musulunta. Kuma duk inda muke in aka ce mana za a musulunta muna murna, kuma mu yadda muke yi saboda hasken zuciyar musulmi da kuma fahimtarsa da sauri. To wannan mutumi da ya musulunta, wannan mutumi ƙarya yake, ɗan damfara ne. Dan wannan masallacin na Usman bin Affan kusan shine na shida da ya musulunta a cikin kokowar garin Kano, ko na shida ko na biyar. Kuma duk manyan masallatan nan namu ya je, ya je Ikra, ya je Alfurqan, ya je ina ne, ya je wurare da yawa. Bayan ya musulunta da yake mun ɗora shi online, ake ta kira na ana gaya min cewa wannan madamfari ne mai yaudara ne. To bayani biyu zan yi a nan ko uku. Na farko, ku daina gamsuwa da duk wanda ya zo ya ce zai musulunta ba ku yi bincike a kansa ba ku ba shi kalma. In iya abin da za ku yi in ba ku yi bincike ba, kawai ku ba shi kalma ku ce je ka Allah sa albarka, taro ka ku ba shi. Idan ku za ku iya yi, to ku bincika cikin tambayoyi masu fasaha da basira a cikin ku ko za su iya gano rashin gaskiyarsa. Idan ya zama bai da gaskiya, to a danka shi ga hukuma da ta dace.
Cewa ga wannan bai da gaskiya ya mai da wannan abun sana'a, kuma mu ba za mu bari ana yaudarar mu ba, muna kuma da haƙƙi. Amma inda hali duk wanda izo zai musulunta, kada gaggawar murna zai musulunta a bashi kalma kuma a tara mai kuɗi. Dan mu ma nan kan mun dan tara masa kuɗi, na bashi kuɗi abin nan, amma na yi Allah ya isa daga baya. Kwarai ko da gaske, tunda ai bai cancanta ba. Ni wallahi ya tura ne unguwa uku aje a kamo shi. Na ce ku fara karɓar mu 30,000 ce na bashi. Na ce wallahi wallahi ban bayar ba. To na je aka samu har ya buga ya tafi. Dan ni na bashi ne dan Allah, to kuma ba dan Allah ya zo ba, a damun da kuɗi na, ko ba ka ba ne ba. Har ma ne mai alƙawari ya zo zan kawo mai littattafai da waye waye da sauransu, to shi ma duk na fasa tun da ƙarya yake. Na biyu, duk wanda ya musulunta ya buƙaci wani abu na kuɗi ko wurin zama ko na makamanci wannan, to kar ku yi gaggawar bashi kuɗi, dan ni an zurma da kuma na zurma, kuma insha Allah ba zan sake kumawa ba. To sadaka ne, Allah ya saka da alkhairi. Ko da ke bari in ce ma na yafe dan in samu ladan ko, tunda na ce ban yafe ba ko ba a kama mutu, ina zan samu ladan? Allah ka kwata mu haƙƙina. Wannan kenan. To ai gaskiya ne, tunda kuɗi ba su dawo ba, ni kuma na riga na ce ban yafe ba, to ina zan samu kuɗi na? To ku musulmi yan uwa ku kiyaye. Kuma abu na uku a nan, wannan yana nuna mana kenan wannan harka ta musulunta ana damfara a ciki. Akwai masu musulunta ta gaskiya ɗin, to amma ku rinka kula. Kamar ba da taimako ne idan za a yi tafiya a yi, akwai Ibnu sabili Allah ya faɗa, akwai su kuma akwai kuma na ƙarya, da haka a kiyaye wannan. Kuma saƙo na huɗu akan wannan shine, duk wanda ya ga wannan mutumin, yanzu wannan bayanin mun yi shi, za mu saka hotonsa da jawabinsa a shafinmu saboda a gani, duk wanda ya gan shi wanted ne, ya kama shi a kai shi ga hukuma mafi kusanci, kuma a kira mu a waya ko a ina ne a Najeriya. Duk wanda ya gan shi, mu muna neman sa ruwa a jallo wannan mutumin. Ba mu ce a dake shi ba, ba mu ce a taba shi ba, kawai a kama shi a danka shi ga hukuma, kuma a yi mana waya a kira mu. Neman sa ake ruwa a jallo wannan mutumin, saboda ɗan yaudara ne, madamfari ne. Dan mu haska shi, mu nuna shi, duniya ta gan shi, duk inda zai je ce ya musulunta din a gane ƙarya yake, sannan sai mun hukunta shi da ikon Allah. Kun fahimci wannan? A neme shi kenan ko? Yawwa, wannan kenan. Abu na biyu ga hukuma, akwai bayanan da yayi mu ba mu ƙaryata ba, tunda duk inda ya je yawanci yana bayanin. Na farko ya ce shi Kirista ne, ya ce daga Jerusalem yake, kuma ya ce an ɗauki nauyinsa an kai shi karatu Egypt, har an kai shi wata jami'a. Wannan zai iya yiwa haka ne, wanda ba haka ba ne, amma gaskiya ne ana ɗiban mutane ana kai su Egypt suna karatu kuma da sunan Kiristanci. Wannan ana yi, duk mun san da wannan, a rubuce akwai shi. Su koyi Larabci, su iya karatun Qur'ani, su iya huɗuba, su iya komai don su yaudari musulmi. Mushan kenan ban da musulmi, duk ana yi. Tunda akwai mai irin wannan da ya je yayi karatun ya zo aka sa shi shiga ƙauyukan musulmi, zai ja muku Qur'anin sai ya ƙaryata muku shi. Ku duba fa, raunin mu ya kai har ai mana haka fa. Ya haddace Qur'anin, yayi kaza. Ina dalilai daga nan har ƙarfe 10 dare sai ta gaya muku akan wannan. Da ya je wani ƙauye cikin ƙauyukan mun nan, wallahi da ya je ya gama wa'azi, ka san da aka zo za a yi sallah, jauran garin sai ya ce bismillah. Shi ya tura ya musulmanci da kansa, ya fito yake bayani, ya ce shi ba Kirista ne amma shi ya limanci, ya iya karatun Qur'ani, ya iya komai, amma ya ce yana cikin yana zagin Allah a cikin sallah. Kenan akwai waɗanda za su zo su ja aya, su ja hadisi, su ma ja maka larabci. Akwai ma masu yin wa'azi da Bible da Qur'ani ai a cikin su. Kenan ba mamaki dan ya ce an tura shi wata ƙasar Larabawa ya je ya yi wani course, wannan ba mamaki. Wannan mu an ba shi kwangilar ɗaukan almajirai 800, sannan ya kama 60 ya kai su Jos. Ni yanzu ba hukumar bincike ba ne, kuma ni ba gwamnati ba ne, amma ni musulmi ne, kuma ina da 'yan uwa jami'an tsaro musulmi, muna da lauyoyi musulmi, muna da sojoji musulmi, muna da 'yan sanda musulmi, muna da DSS musulmi, muna da kaza. To ga information, ga labari ya zo kyauta, labarin da sai an sa kuɗi a same shi. Ga wani ya fito ya faɗa a fili, ga hotonsa, an san shi da ID card ɗinsa da ko ina yake, ya ce ƙungiyar Kirista ta sa shi, ƙungiyar kan ta sa shi kwangila ya je ya kama musulmi guda 800.
Kuma ya ce ya kama shida, 60. Idan labarin da ya faɗa gaskiya ne, in labarin da ya faɗa gaskiya ne, wajibi ne lauyoyinmu musulmi ku tafka ƙungiyar CAN a kotu. Ƙwarai kuwa, waye ba su wannan dama? Waye ba su wannan izini? Wannan zaman lafiya ne a zo a kama mana mutane, a je a ɓoye su a wani guri, a jirkita musu addini, kuma har a ba da kwangila? Amma na ce in bayanin ya tabbata, wa zai bincika? Jami'an tsaro, jami'an bincike su ne aikin su je su. Ni civilian ne, ni gama garin mutane ne, ni ba da damar yin bincike ni a karan kaina, sai dai private bincike da zan iya yi, kuma ina da nawa sirri ne, ba sai na faɗa ba. Da haka sojojinmu da 'yan sandanmu da immigration da custom ɗinmu da DSS ɗinmu, ku tashi ku yi wa Allah aiki. Ga abin da ake wa musulunci a ƙasar ku, cin kashin ya kai ga a fito a speaker a faɗa, kuma wallahi ba za mu bari ba, ba za mu yadda ba. Matukar ana yin wannan, dole sai an bi mana kadu, a ba da kwangila a kama yara musulmi, a kama su kamar yadda ya faɗa, a mai da su kirista. Wannan is very vital information, very good information. Da haka lallai jami'an tsaronmu ku nemo shi, ku kamo shi. Jami'an bincike, ga aiki, ku je ku yi in za ku yi wa Allah aiki. Ba ni za ku yi wa ba, wata ƙungiya za ku yi ba, ku yi wa Allah aiki. Kuma duk wanda yake da dama a cikin ku ya zuba ido ya ƙyale bai ba, ga shi ga Allah, Allahu hashat ya Allah, mu mun yi iya abin da za mu iya yi. Na faɗa na farko, mun faɗa ƙarya yake, yana yaudarar mutane. Gashi wa ke da ikon kama shi? Hukuma ita za ta kama shi. Wa yake da ikon yin bincike? Hukuma ya kamata ta yi bincike. Sannan kuma idan ya tabbata ana wannan, yanzu lalacewar musulmi a Najeriya ta kai ga har a rinka bin mu ana farautar 'ya'yanmu, har a ba da kwangilar ɗiban su, a ba wa mutum kuɗi a ce ya zo ya wannan, a mai da su kafirai. Muna nan muna zaune, muna hawa motoci masu tsada, muna gina moto, muna gina gidaje, muna tafiya ƙasashen waje, muna ta yawon siyasa. To wannan shine saƙon da nake so ne. Idan ya tabbata aka bincika, to sai ku ba wa ƙungiyoyin addini, su kuma sai su tafka ƙungiyar CAN a kotu, a je a ta bugawa. Suna da lauyoyi, muna da lauyoyi. To kun ga aikin addini ya taso. Yanzu muna jiran mu ji lauyoyin musulmi, ƙungiyar lauyoyin musulmi ne kuka yi. Muna jira kuma jami'an tsaronmu masu bincike da kuke bin diddigi da kop kop kop, ku kama mutumin nan, ku kama shi kuma ku bincike shi, don ya zo da abin da yake fitina ne a bayan ƙasa. Muna da jaridu da suka bubbuga bayanai makamantan waɗannan, jaridu na gwamnati da gwamnati ta yarda da su, duk muna da shi, ba lokacin na mu faɗa ne. Amma wannan kamtun da ya fito ya yi bayani, to bai kamata a ƙyale shi ba. Wannan shine iya saƙon da zan iya faɗa. Fata na Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya wannan ƙasa, kuma Allah ya kare mu da fitina. Allah ya sa mu samu masu kishin addini da za su taimaki musulunci. In kun yi, Allah zai ba ku lada. In ba ku yi ba kuma, ga ku ga duniyar, ga kujerar da kuke kanta, sai kuma kujerar ritaya. Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas dama yanzu abin da ya zama ruwan dare kenan, wasu suka ɗauke sana'arsu. Da wannan muke addu'ar Allah ya toni asirinsa da ma masu yin hakan duk inda suke. Sannan Allah ya karɓi musulunci da musulmai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.